Wankin kai, sabulu.
Wankin, duk sana'o'i ne wanda suke na masu wannan burji mata. Duk za ku iya yi don samun alkhairai. Sannan kuma da ɓangaren irin su decoration, ɗinkin sutura, dukka wannan sana'a ce da za ku iya koya. Kaga dukkan sana'o'i ne da za ku iya fara da ƙananan jari. Yawwa. Sannan kuma da irin masu shirya bikin aure, masu shirya wajen zaman aure. Yawwa, su ne muke ce musu wedding planner. Yawwa, to dukka wannan za ku iya ƙayata wajen kuma zai yi kyau, zai zama sana'anku. Da kuma kasuwancin da ya danganci haɗin gwiwa. Yawwa, partnership business. Shi ma Allah ya yarda wannan za ku samu alkhairi da shi idan za ku yi irin wa'innan sana'o'i.
Haka.
Sannan kuma za ku iya yin sana'an waƙa, kiɗa, buɗe studio, shi'irci, waƙan zamani, fim. Duka kaga kuna da abinci a ciki. Eh, insha Allahu. Da kuma irin su dai lauya ɗin nan da alƙalanci, dama wannan gidanku ne insha Allahu. Da kuma irin meye aikin comrade ne da ambassador?
Shi ambassador shine jakada, wato jakadanci kenan. Abinda ake nufi da ambassador kenan. Shi kuma comrade irin mutane ne masu tsantseni da zuhudun nan, tare da za ka ga cewa suna kawo daidaito na sasanci cikin al'amura.
To kaga dukka za su iya yin comrade, za su iya yin ambassador. Dukka abubuwa biyun nan dukka shi ma ya dace da mizanu insha Allah.
Na'am. Alhamdulillah.
Da kuma novels, mata za ku iya
Harkar rubuce-rubucen labarai.
Rubuce-rubuce da ɗan tsara irin novels ɗin nan. Tunda wata za ka ga abu ne da za ta iya yi da ɗan ƙaramin jari.
Ƙirƙirar
Za ta iya zuwa stadium tana ɗan rubuta labaran, tana ɗan zuwa tana karantawa, ana ɗan yaɗawa a kwamfutoci. In Allah ya sa ya ba ta ɗaukaka ta nan, sai ka ga ana ta shi ma duka kaga sana'a ne.
Haka.
Eh, insha Allah.
Masha Allah. To wannan kenan, kamar ko da yaushe kuma ba wai shi kenan ba, abin da dai aka iya faɗa kenan. Za ku bibiye mu a cikin da tattaunawa ta gaba.